فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة. عقلك من سلطان هواك عادت الدولة له. Inda hankalinka zai iya ficewa daga ƙarƙashin ikon son zuciyarka, to da ikon ya dawo masa, da ikonsa, wato mulkinsa ya dawo a hannunsa. Wannan hikima ta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah mun fara sharhinta a karatun da ya gabata, da yake nuna alaƙar da take tsakanin hankali da kuma son zuciya. Ku ce hankali da son zuciya wasu abubuwa ne guda biyu da suke tattare da ɗan adam, kuma suke ta gwagwarmaya a tsakaninsu, suke ta rikici a tsakaninsu, suke ta kokawa a tsakaninsu. Wanda ya yi rinjaye shi zai ja ragama, shi zai ja ragama mutum. Idan hankalinsa ne ya rinjaye son zuciyarsa, sai ya ja shi zuwa ga abin da yake daidai. In kuma son zuciyarsa ne ya ja shi ya yi rinjaye akan hankalinsa, to sai ya ja shi zuwa ga abin da yake ba daidai ba. To shi hankali da'iman yana nuna wa ɗan adam abin da ya dace, yana nuna wa ɗan adam abin da yake daidai, yana kuma nuna masa abin da ba daidai ba, yana nuna masa hanyar da ya kamata ya bi, yana nuna masa hanyar da ya kamata ya kauce. Saboda haka shi hankali da Allah subhanahu wataala ya ba wa ɗan adam bai taɓa yaudararsa ba, ba yaudararsa. Har kullum yana yi masa kyakkyawan jagoranci. Wannan shi ne abin da Allah ya halicci hankali saboda shi, shi yasa ba za ka taɓa ga inda Allah ya soki hankali a karan kansa ba, sai dai ya ja hankalin mutane zuwa ga su yi tunani da hankalinsu. Afala tatafakkarun, afala ta'qilun, li ulil nuha, li ulil albab. Saboda haka shi hankali abu ne mai kyau tattare da ɗan adam. Amma ita son zuciya shine annafs, to ba ko da wani lokaci ne take yi wa ɗan adam kyakkyawar huɗuba ba, wani lokaci za ta yi masa mummunan huɗuba. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa neman Allah ya tsare shi daga hankalinsa ba, amma ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin nafs, cewa min shururi anfusina, da sharrance sharrancen zukatanmu. To abin da zukatanmu suke saƙa mana shine annafs. Inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbuk. Zuciya tana umarni da mummunan abu sai wanda Allah ya ji kansa ya masa kariya daga sharrin zuciyarsa. Saboda haka ita halittar zuciya ko annafs, Allah subhanahu wataala ya yi ta ne li tashtahi wa targhabu. Idan mutum ya miƙa ragamarsa ga san zuciyarsa, to za ta dawo ita ce take tirsasa hankalinsa zuwa ga abin da take so. Saboda idan zuciya tana son abu, wato annafs in tana son abu, to za ta yi ƙoƙarin ta gamsar da hankalin wato ta gamsar da hankalin mutum akan ya yadda da wannan abu. Za ta ƙawata masa abu, za ta ƙawata wa hankali. Idan ma hankalin ya ƙi yarda, to za ta yi ƙoƙarin ta tirsasa masa. Za ta zama wato mustabidda, ‘yar kama karya. Saboda haka za ta tirsasa masa, ta ƙawata masa abin da yake mummuna. Wani lokaci ta ƙi ba wa hankalin damar ya yi tunani, ya yi tunanin makomar abin da zai yi. Saboda haka nan da nan ta ƙawata masa cewa maza maza abin da ya yi kyau, a yi gaggawa, a yi gaggawa a aikata shi. To kaga irin wannan lokaci hankalin ya dawo ƙarƙashinta. Shi yasa a ƙissar 'ya'yan Annabi Adam, lokacin da suke jayayya, إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Da ƙarshe sai Allah ce fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi. Kalmar tawwa'at tana nufin cewa ta tirsasa hankalin. Kalmar tawwa'at ala wazni fa'alat tana nuna cewa ta yi wa hankalin nashi wato kama karya, saboda haka ta zirma shi sai da ya kashe ɗan uwansa. Saboda haka duk hankalin da ya kamata ya yi tunani da shi kamar yadda ɗan uwansa ya yi tunani da hankalinsa, shi sai ya zan bai yi tunani da hankalinsa ba. Sai Allah ce fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi fa qatalahu. Ƙarshe kuma ya bi abin da zuciyarsa take so, ta riya masa, ta ƙawata masa, yayi. Saboda haka zaka ga zuciyar mutum yayin da ta rinjayi hankalinsa, to ko mutane suna ganin abin da zai yi baya da kyau, shi zai riƙa ganin abinsa da yake yi mai kyau ne. Ta lokacin da ‘ya'yan Annabi Yusuf da ‘ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, ‘yan uwan Yusuf, da suka zo suka gaya wa mahaifinsu gashi gashi, ai sun tafi suna kiwo, wato sun tafi kiwo ɗan uwansu kerkeci ya cinye shi. Annabi Yaqub me ya ce da su? Bal sawwalat lakum anfusukum amra fa sabrun jamil. Zuciyarku dai ta ƙawata muku wannan al'amari kawai. Ya dangana abin zuwa ga san zuciyarsu, shine ya ƙawata musu. Wani lokaci hankalin zai fahimta, amma san zuciyar zai fi ƙarfinsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake maganar Yahudu tare da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ko annabinsa da shi na gaskiya, wanda suka san gaskiyar amma ƙiri da muzu suka sa ƙafa suka take suka bi son zuciyarsu. Afatatma'una an yu'minu lakum وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون. Suna jin maganar Allah amma sai su jirya ta, su jirkita ta. Allah ce bayan sun gane da hankalinsu, wato hankalin ya fahimta amma kuma zuciyar ba ta yarda a karɓi wannan gaskiyar ba, saboda haka sai ta bankara ta. Shi yasa Allah ce min ba'di ma aqalu, kaga hankalin yana nan kuma ya fahimci abin da ake karanta masa, amma zuciyar ta bankara abin. Samiri lokacin da ya kirkiri abubuwan abin da ya kirkira na dan maraki, ya ba wa banu Isra'ila su bauta masa a matsayin Allah. Da ƙarshe da yake tattauna da Annabi Musa bai ce a ƙarshen maganarsa, wa kadhalika sawwalat li nafsi, shi ni fa kawai haka zuciyata ta ƙawata mu. To zuciya tana da wannan babakeran, san zuciya yana da wannan babakeran, ko da hankali ya fahimci abin da zai yi ba daidai ba ne, to sai ya ta ƙoƙarin ya ƙawata masa abin, ya ƙawata wa hankali abin, sai kuma mutum ya je ya yi ba tare da tunani ba. Saboda haka hankali shi yake yi wa zuciya, yake jan ragamarta, yake nuna mata abin da ya dace, musamman idan hankalin ya haɗu da ilimi da kuma gogewa, kamar yadda muka yi ishara zuwa gare shi karatun da ya gabata. Ya haɗu da ilimi da kuma gogewa ta rayuwa, to sai ka ga ya saisaita zuciya, sai ka ga cewa al'amuran mutum suna tafiya yadda ya kamata. To wannan shine ɗabi'ar alaƙa da take tsakanin annafs da kuma al'aql. To yayin da ya zanto hankali shi yake da rinjaye akan abin da zuciya take so, to sai kaga mutum abubuwansa suna ta tafiya daidai, zuciyarsa bata rinjaye shi ba, ta sa shi yayi abin da bai kamata ba. Zuciyarsa bata sa shi ya ƙi karɓar gaskiya ba lokacin da ake gaya masa. Zuciyarsa bata hana shi sauraron masu nasiha ba lokacin da suke masa nasiha. Zuciyarsa bata hana shi karɓar gyara ba lokacin da ake masa gyara. Saboda haka sai kaga abubuwansa suna tafiya a daidai, saboda wato ragamar gudanar da mulkin gaɓoɓinsa yana hannun hankalinsa. To shine abin da a nan yake ishara zuwa gare shi, cewa law kharaja aqluka min sultani hawaka adat ad-dawlatu lahu. Da hankalinka zai fita daga ikon san zuciyarka, Wato ya fice ya samu ‘yanci. Adatu daulatu lahu, to da mulkin gudanar da rayuwarka sai ya koma hannun hankalinka, sai ya koma a hannunsa. Saboda haka hanyar da ɗan adam zai bi ya ƙarfafa daular hankalinsa, ya fi ƙarfin son zuciyarsa, shine ya riƙa tunani akan awaqibul umur, at-tafkiru fil awaqib, shine an-nazaru fil ma'alat. Yayin da zai yi abu, yayi tunanin yaya ƙarshen abin zai kasance. Abin nan in na yi akwai fita a ƙarshe. Duk sanda mutum zai riƙa tunanin ƙarshen al'amari, ba wai lokacin da yake ciki ba, ya buƙatarsa ta ɗan lokaci, a yana tunanin me zai haifar masa nan gaba, to zai riƙa taka tsantsan, hankalinsa zai riƙa amfani tare da shi. Saboda haka kada idan sai ya rufe dan ya ga wani abu da zuciyarsa take so, kawai ya bata go ahead, ya bata dama a yi abin saboda kawai ransa yana so. A'a, ya tsaya ya lissafi ƙarshe, abin nan idan dai wani abu ne da ɗan jin daɗi ƙanƙani, amma kuma zai gadon min da wata nadama ta har abada. Kaga daga lokacin zai fasa yin abu. Sannan annabi ya zama akwai tajridu tauhid wal isti'anatu billah. Da adam yana buƙatar neman taimakon Allah, kada ya dogara da kansa. In ya dogara da kansa, san zuciyarsa zai iya rinjayarsa, saboda san zuciya yakan kai matakin wani Allah da ake bauta masa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Saboda isa da san zuciya yake yi a tare da mutum, yakan kai ya ɗauki kansa ilah, ilahun yu'bad min dunillah. To ashe kaga ɗan adam yana buƙatar neman taimakon Allah domin ya fi ƙarfin son zuciyarsa, wanda har yakan iya kaiwa wannan mataki da zai ji cewa shi abin bauta ne. Abu na uku, ya riƙa shagaltar da zuciyar tashi da son abin da ya fi abin da take so. Idan tana son wani abu ne na duniya, ya dasa mata son Allah da manzansa a cikin zuciya, ya dasa mata son Allah da manzansa, sai ya zanto ya fifita wannan akan kowane irin abu da zuciyarsa take so. Sai ya zama ya fifita ta akan duk wani abu na duniya, ya fifita san Allah da manzansa da addininsa akan kowane irin abu da zuciya take so. Ko ya shagaltar da ita da wani abu mai amfani kamar neman ilimi, ko cimma wata buƙata ta rayuwa mai ma'ana, ya sa mata san wannan abun a cikin ransa. Amma in bai yi haka ba, to wani abin zai zo ya cika zuciyar. Idan bai cika zuciyarsa da wani abu mai mahimmanci ba, to wani abu mara mahimmanci ne zai zo cika ta, kuma ta ji tana son wannan abu. Shi yasa Allah subhanahu wataala a kissar Annabi Musa yake gaya mana mahaifiyarsa, fa asbaha fu'adu ummi Musa farigha in kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna min almu'minin. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa zuciyar mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam an waye gari fayau ba komai a ciki sai tunanin Annabi Musa. Kiris ta tona masa asiri, ta je ta kwankwasa gidan Fir'auna ta ce ta zo ta karɓi ɗanta. In kadat la tubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, ba dan mun daura zuciyarta ba da tuna alkawarin da Allah subhanahu wataala yayi mata, inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin, za mu dawo miki da shi kuma za mu sanya cikin manzanni. Wannan tunanin alkawarin Allah da ya dawo a zuciyarta sai ya hana ta ta je ta fallasa ɗanta da kanta. Zuciya idan ɗan adam ba san zuciyarsa ba. Sannan abu na huɗu, daf'ul khatarat. Duk wani abu da zai ɗarsa a zuciyarka wanda bai dace ba, tun yana a matsayin tunani, yi ƙoƙari ka ture shi kakka. Sannan daga baya fara saka plan ya zai yi abin, har kuma ya zo a aikace, kuma ya zo ya faɗa cikin wannan abun. Sannan abu na biyar da zai ƙara ƙarfafa maka tunani a hankalinka shine mukhalafatul ada. Idan akwai wata al'ada da ka waƙa, sai Ibn Qayyim ya ce dakhalta daral hawa Faqamarta bi umrika, ka shiga gidan san zuciya, sai ka shiga caca da rayuwarka. Magana ce 'yar gajeriya, amma tana ishara ne zuwa ga wata falsafa, falsafatu tazkiyatin nafs wa tahdhir min al-indimasi fi shahawat. Dan takaitacciyar magana ce, amma tana ɗauke da falsafa ta yadda zaka tsarkake zuciyarka da kuma gargaɗi kada ka dulmiya cikin bin sha'awa-sha'awanka da abin da zan zuciyarka yake so. A nan za mu ga Ibn Qayyim ya yi amfani da isti'ara, ya kwatanta alhawa, abin nan, wato shiga da dulmiya a cikin bin son zuciya da abin da rai yake so, mutum ya dulmiya cikin wannan, ya kwatanta shi da shiga wani gida da mutum zai shiga gidan ya wayi gari kowace katanga ta gidan ta kewaye shi, ya zamana kamar an kulle shi a cikin wannan gidan. To yayin da ya zama a cikin wannan gidan, gidan shi ne gidan, wato shi ne wannan son zuciya. Yayin da mutum ya zama a cikin son zuciyarsa ne, daru hawahu, ya shige cikin gidan son zuciyarsa, to zai zama son zuciyarsa ne ke riƙe da remote control nashi. Son zuciyar na shi zai riƙa sarrafa shi, shi zai riƙa jujjuya shi gaba ɗaya, zai raba shi daga alam al'aql, ba zai ƙara aiki da tunaninsa ba, ba zai ƙara aiki da iliminsa ba, ba zai ƙara aiki da basirarsa ba. Shikenan ya shiga cikin wata duniya ta son zuciya. Wal hawa yu'mi wa yusim. San zuciya kuma abu ne da zai sa ka makance, ka kurumce. Saboda haka yayin da ka yarda ka shiga cikin gidan son zuciya, to zai rufe ka ruf, tunaninka ba zai yi aiki ba, iliminka ba zai aiki ba, hikimar masu hikima ba za ta yi maka amfani ba, ba za ka ga komai ba sai abin da zuciyar taka take so, sai abin da ranka yake so. Ka shiga ka rufe kanka gaba ɗaya. To sai ce faqamarta bi umrika, sai ka shiga caca da rayuwarka. Wannan tahzir ne, gargaɗi ne mai tsanani game da yadda mutum zai miƙa ragamarsa ga san zuciyarsa, zama na abin da zuciyarsa kawai take so shi yake yi. Domin al-muqamara a nan ana nufin mutum ya ɗau abin da yake mafi tsada, mafi tsada a zamansa a duniya, shine wannan rayuwar da Allah ya bashi da lokacin da ya mallaka masa na rayuwarsa a duniya, shine mafi tsada abin da in ya tafi ba zai dawo ba. Duk wani ɓangare daga cikinsa in ya tafi ya tafi kenan, ba da abin da zai iya dawo da shi da kuɗi ko da shafa'a ko da sanayya a dawo masa da abin da ya riga ya wuce na rayuwarsa. Saboda haka ba abin da yanzu yake da dama da shi ya more shi akan abin da zai amfane shi irin wannan lokacin da Allah ya ara masa. To maimakon haka sai ya je ya shiga wani wasa da zai sa shi a matsayin caca, rayuwar tasa sai aje ta. Wasan da zai yi ya yi asara, wannan wasan na caca ai akwai yiwuwar a cinye shi, ya rasa wannan abin, kuma shi ne ra'as mali wahid, shi ne abin da duk ya mallaka. Saboda kowane ɓangare na wannan rayuwar tashi in ta tafi ba ta dawo ba. To kaga a nan babu asarar irin wannan mutumin da zai yi muƙamara da rayuwarsa. To yana kwatanta mutumin da zai sallama kansa zuwa ga bin son zuciyarsa, kamar ya aje rayuwarsa ne a gurin caca wanda za a iya cinye rayuwar gaba ɗaya, ya shiga caca da rayuwarsa ne. Saboda haka wannan kai ya zaci cewa wani abu ne wanda ya sha'awa da zai ji na wani abu, yana ga wani abu ne da in ya zago ya wuce shi kenan. A'a, wani abu ne wanda sha'awar za ta zo ta wuce, amma kuma farashin da ya biya mata ba ƙarami ba ne, shi ne farashin rayuwarsa, wanda wannan farashin na rayuwar da Allah ya bashi da shi ne zai iya fansar gidan aljanna, da shi ne zai iya fansar gidan aljanna ya samu jin daɗin da ba zai ƙare ba, shi ne jin daɗin gidan aljanna. Amma ya zo ya aje shi inda zai tafi a cikin 'yan daƙiƙai an cinye shi, kuma ya zo ya ta asarar har abada.
Shi da yayin da ya sanya zamaninsa da lokacinsa a cikin bin son zuciya. Saboda haka lokacinsa ya ƙare a wata rayuwa wacce take ba mai ɗorewa ba, ba mai ɗorewa ba. A nan Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana so ya mana tambihi ne zuwa ga abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu fahimta cewa caca wacce aka saba aka sani, zai zo dan aje wasu kuɗaɗe ya shiga caca, ko da mutum ya yi asara a nan, ɗan kuɗaɗensa ne ya yi asara, wanda akwai yiwuwar ya samu irinsu ko fiye da su ma a nan gaba. Amma mutumin da ya yi asarar rayuwarsa, ya bayar da ita a cikin cacar bin son zuciyarsa, to wannan ta tafi kenan, ba ta yadda za a iya dawo abin da ya asararsa. Kaga wannan ita ce mafi munin caca, caca ce wacce take mafi muni, ta fi wannan caca da ka sani da mutum zai aje kuɗi ko nawa ne, akwai yiwuwar Ubangiji ya bashi fiye da shi. Amma in rayuwarsa ce ya yi cacar da ita a wajen bin son zuciyarsa, to ta tafi kenan fa. Ko da ya tuba, abin da ya riga ya wuce kuma shi kenan ya wuce masa, ballantana a ce ya ɗore akan haka har mutuwa ta riske shi. Kaga gaba ɗaya asara ce, asara lokacin ne da ya tafi, ya tafi kenan. Amma kuma a bayansa fa akwai wata asara ta har abada. To zuciya haka za ta zayyana maka, kamar yadda take zayyana wa ɗan caca cewa in ya shiga cacan nan yanzu nan zai samu abin da yake so. To haka zuciya za ta gaya maka cewa ka yi abu kaza kawai ka more, lokacinka ne, rayuwarka ce. Amma za ta ɓoye maka kuma asarar damar da kake da ita ta ka sayi gidan aljanna da wannan lokacin da kake da shi. Sannan abu na uku, kamar kira ne yake yi zuwa ga ɗan adam ya farka, ya farka, wanda ya san ya shiga wannan gidan to ya maza maza ya fito kafin datar rayuwarsa ta ƙare. Inda taƙaice a wannan yar hikimar Ibn Qayyim yana faɗakar da mu ne, yana faɗakar da kai, yana faɗakar da ni kan cewa bin soye-soyen zuciya ba wani kuskure ba ne da zai zo ya wuce, a'a, wani kasuwanci ne mai cike da asara. Dore ba. To shi ne ce dakhalta daral hawa faqamarta bi umrika, ka shiga cikin gidan san zuciya, wato ka shiga inda san zuciya ta rufe ka, ta lulluɓe ka, ka zama kamar kana cikin kurkukunta, ba abin da kake gani sai abin da zuciyarka take raɗa maka. Tunaninka, hankalinka, iliminka, girmanka duk sun tafi, zuciyarka kawai kake bi abin da take so. Da cewa mis'aru harbin ne, wato mai rura wutar yaƙi ne, kamar da yake rura wutar yaƙi ne tsakanin wasu ɓangarori guda biyu. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, sanda suka rura wutar yaƙi sai Allah ya bice ta, ya kashe ta. To wannan kallon na haram Ibn Qayyim yake sifanta wannan kallon. Saboda haka shi wannan kallon kamar wani mummunan hari ne na yaƙi da aka kawo wa zuciyarka. Saboda haka aka hana wa zuciyarka nutsuwa, aka hana mata kwanciyar hankali. Domin yayin da idanka ya faɗa akan abin da Allah bai halatta maka ba, to a lokacin za a fara samun sira a zuciyarka, kokawa tsakanin abin da zuciyarka take so da kuma abin da ya dace da hankali, abin da ya dace, abin da zuciyarka take so da abin da addinin ka yake gaya maka, yake umartar ka da shi. Wanda zai rura wannan fitilar tsaka a zuciyarka shine kallon. Da zarar ka kalli abin da aka haramta maka kalla, to wannan wutar yaƙin ce ta auka zuciyarka, hajima ce, sai ka da ta hura maka kuma wutar yaƙi a cikin zuciyarka, sira ne zai barke, rigima ce za ta barke tsakanin hankali da abin da zuciyar ta gani take so, tsakanin hankali, tsakanin addininka da kuma abin da zuciyar take so. Kuma mummunan tasirin da zai biyo bayan wannan yaƙin, yayin da ya zanto mutum ya jawo wa kansa ta hanyar kallon da bai halatta ba, to wannan rigimar ce za ta ɓarke a cikin zuciyarsa, tsakanin ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa, wanda mun ce shi koyaushe tunani mai kyau ne.
Da kuma addininsa da yake cewa kaza haramun ne, kaza halal ne. Wannan rikicin zai barke a zuciyarsa da abin da ita kuma zuciyar take so, to sai hana masa kuma nutsuwa, sai zanto cikin dogon tunani a koyaushe, gaba ɗaya ya ɓalɓata masa rayuwa. Ka gan shi ya kasa yin wani abin da zai amfanar da rayuwarsa ta duniya, ballantana kuma ta lahira, kuma kwakwalwarsa ba za ta huta ba. Duk me ya ja masa wannan? Shi wannan kallon, wannan kalle-kallen da ya je ya yi na haramun, shi ya jawo masa wannan sira a dakhili bain al-aqli wa bain al-hawa wa bain an-nafs. Shikenan ya rasa nutsuwa kuma har abada. To idan har ido ya jawo masa wannan rigimar ta ɓarke a cikin zuciyarsa, me ya kamata ya yi? Yayin da wannan wutar ta ɓarke a cikin zuciyarsa, to ya yi sauri ya nemo garkuwar da zai kare kansa, ya nemo makari. Kamar yadda ka san in ka wayi gari tsakiyar inda ake yaƙi, yi ƙoƙari ka samu abin da zai kare ka daga harbi ko suka ko sara, shine ka sa silike ko ka riƙe garkuwa wacce za ta kare ka. Ba shine abin da ya kamata ka yi ba? To yayin da wannan rikicin ya ɓarke na yaƙi a zuciyarka, idanka ya jawo maka, yi ƙoƙari ka yi sauri ka nemi garkuwa wacce za ta zama ta ka kare kanka daga wannan wutar ta yaƙin da ta ɓarke a cikin zuciyarka. Mece ce wannan garkuwar? Shine maza ka tuno maganar Allah: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Saboda ka yi sauri ka riƙe wannan garkuwar, shine aiki da wannan umarnin da Allah subhanahu wataala. Riƙe idanka, kakka bar shi ya ci gaba da zuwa yana jawo maka wannan fitina. Abinda aka halatta maka ka kalla, ka kalla. Abinda duk aka haramta maka kalla, kada ka kalla. Idan ka zai yi maka zabarin abinda zai zo ya zama maka matsala. Amma idan ka sa wa idan ka linzami, ka riƙe garkuwar da za ta baka kariya, ita ce bin wannan umarni, to shikenan ka samu kuɓuta. Shi ne yake ce faqad salimta min al-athar, ka kuɓuta daga abin da zai biyo bayan wannan yaƙin, shine na lalacewa. Domin yaƙi ne in baka kuɓuta ba, yaƙi ne da zai halaka ka, zai halaka rayuwarka, zai jefa ka cikin abin da bai dace ba. Don haka ana Ibn Qayyim yana nuna mana cewa al'ainu bawwabatul qalbi, ido ita ce kafa da take kai saƙo zuwa zuciya. Ta nan kowane saƙo yake zuwa zuciya ta hanyar ido, abin da ido zai gano. Saboda haka wannan ƙofar in aka batta komai ya zo ya wuce, to za ta zama matsala zuciya, zuciya kuma za ta rikide ta koma wani fagen daga, fagen faɗa rigingimu tsakanin hankali da addini da kuma zuciyarka abin da take so. To yi sauri ka sa mata, ka sa garkuwa da za ka kare ta daga abubuwan da za su shigo cikinta wanda bai dace ba. Da wannan ne za ka samu kuɓuta. Sannan sai malam ya ce baharul hawa idza madda aghraqa. Ya kula Ibn al-Qayyim kamar duk ya shiga harkar san zuciya, san zuciyar nan, saboda shi ne ya halakar da ɗan adam, san zuciya. Baharul hawa idza madda aghraqa wa akhwafu al-manafidh ala as-sabih fathu al-basari fi al-ma. Baharul hawa, kogin san zuciya, idza madda, in yayi ambaliya, aghraqa, to zai shanye kowa da kowa, zai shanye mai shi. Da ruwa in yayi ambaliya, da abin da ya biyo ta kansa zai tafi da shi. Haka kogin san zuciya. Wa akhwaful manafidhi ala sabihi, kafar da tafi kowace ban tsoro, wato kafar da take tattare dan adam, wacce tafi kowace ban tsoro ga wanda yake iyo cikin ruwa, yake nutso cikin ruwa, shine fathul basari fil ma'i, ya buɗe idonsa yana cikin ruwa, ya yi nutso ya shiga ruwa kuma ya buɗe idanunsa. To wannan shine komai, ba kunnensa ba, ba ko ina ba, idansa yana cikin ruwa. Me Ibn al-Qayyim yake nufi da wannan maganar? A nan za mu ga Ibn al-Qayyim ya sifanta mutum ya miƙa wuya Ya dulmiya cikin bin son zuciyarsa, ya sifanta shi da yanayin kogi lokacin da yake ambaliya, lokacin da ya cika, ya cika, ya cika, kariyar da aka sa ta balle, kamar dam ya balle. Idan dam ko kogi ya balle, to duk abin da ya zo a kansa zai tafi da shi. To haka son zuciya yake, laisa lahu nihaya, bai da ƙarshe. Son zuciya bai da ƙarshe. Duk sanda mutum ya zuciyarsa tana son wani abu sai ya bata, za ta so na biyu kuma. In ya bata, za ta so na biyu. Saboda haka ya fito, daga ya fito yana son kansila, daga an zaɓe shi kansila so yake zama ciyaman, daga ciyaman so yake zama gwamna, daga gwamna kuma so yake zama sanata. Ko bai sanata da yawan lokaci daga sanata ake dawowa gwamna, daga gwamna a je sanata. Almuhim dai, ita ko da yaushe ana ba ta tsari take nema, sama sama za ta yi ta yi da mutum. To da haka da haka kuma, kamar yadda ka san ruwa lokacin da ake taruwa, in yayi yawa kuma ƙarshe ambaliya zai yi. To shi ma shi haka san zuciyar in yayi yawa ya wuce iyaka, to shi kenan sai ya ambaliya. In ya ambaliya bai zai cinye, zai cinye hankalinsa, zai cinye hankalinsa, ya cinye tunaninsa, ya cinye masa addininsa. Ya zanto kawai kamar wanda ka san yana kan ruwa, ba ya da wata irada sai inda ruwan ya tafi da shi. Yayin da ruwa ya balle na kogi ko na abin nan, mutumin da yake daidai wannan wurin ya tafi da shi bai da irada a tare da shi, sai inda ya jefa shi. Saboda haka zai zama musayyar ne, laysa lahu irada. To haka san zuciya yake, idan ya yi yawa a tattare da mutum, kaɗan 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 ya yi yawa, to haka zai kwashe shi. To haka a lokacin tunaninsa ba zai amfani ba. Shi yasa duk mutumin da son zuciya riga ya kanan daɗe shi, duk abin da za a gaya masa baya fahimta. Shekara kuna masa magana ba zai fahimce ku, saboda a lokacin faqidul irada, kamar wanda ruwa ne ya zo ya tafi da shi, ba ya da wani ikon ya ce shi gabas za a yi da shi ba yamma ba, ko kudu za a yi da shi ba arewa ba, ko shi a dakata da shi anan zai gyara tsayuwarsa ko wani abu, sai inda kawai ya jefa shi. To shi ne abin da Ibn Qayyim ya kira wannan bin son zuciya da ruwa, ce baharul hawa. Baharul hawa idza madda aghraq. Idan ya barke, ya balle, yayi ambaliya, to shikenan zai cinye mutum, zai nutsar da shi kamar yadda ka san ambaliyar ruwa tana cinye mutum. To haka nan za ta nutsar da tunaninsa da addininsa da girmansa da shekarunsa. Yana abubuwan da za ka yi ta mamaki, ce yanzu kamar mutum kaza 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 kan shi yana haka. Zuciyar ta riga ta kanan da shi, san zuciyar ya riga ya kanan da shi. Sannan Ibn Qayyim ya suranta dan adam a wannan rayuwar ta duniya kamar mutum ne wanda yake cikin ruwa yana iyo, ya yi nutso a cikin ruwa, yana ƙoƙarin ya kai gaci ya samu tsira. Yana cikin ruwa yana ta iyo, so yake gan shi ya kai gaci inda zai samu annaja. To haka ɗan adam yake a cikin rayuwarsa ta duniya, iyo muke ta yi a ciki, muna ƙoƙarin mu kai gaci, shine lahira. Daga kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqi. Saboda haka ƙarshen inda za mu cike a wannan iwon da muke da nutsen da muke shine lahira, shine ƙarshen inda za a je. To yayin da yake cikin wannan iyo a cikin ruwa, to akwai wasu kafofi ai a jikinsa. Tun yana da ido, yana da kunne, yana da baki, yana da hanci, yana da ko'ina. Waɗannan kafofi ne duka a tare da shi yayin da yake cikin wannan. To mafi haɗarin kafa tare da shi ita ce ido, albasar, idansa. Yadda ka san mai iyo a cikin ruwa, yayin da zai buɗe idansa, ruwa ne zai shiga. Idan ruwan gishiri ne, in ruwa ne irin na zartsi, kaga shikenan ba a isa ba, idan ya tafi kenan. Yayin da yake ƙoƙarin ya ga ya kai gaci, yanzu wani abu ya zo ya rufe idansa, saboda haka maganar iyo ma ba za ta yi ba. Bai ma san ina yake nufa ba. Ƙarshe ƙarshe ya nufi wani abu ma da zai halaka shi. To ƙarshe ya samu ma ya halaka a cikin ruwan, ruwan ya cinye shi. To haka wanda yake tafiya a cikin wannan rayuwar, idan ya ce idansa zai buɗe ya kalli duk wani abu da na haram, ya kalli dama da hagu, tare da wannan tafiyar da yake ba tare da yana yi wa idansa taka tsantsan ba, to shikenan ƙarshe zai rasa idan gaba ɗaya ne.
Zai rasa idon gaba ɗaya, da ya zarar rasa ido kuma shikenan, tafiya ba za ta yi ba. Saboda haka a buɗe ido ana yana nufin buɗe ido akan sha'awa-sha'awai da haramun a lokacin da yake cikin tafiyarsa, yayin da yake cikin tekun son zuciya, ya buɗe idonsa kan haramun da abubuwan da Allah ya haramta masa, shikenan ruwan son zuciyar da zai shiga zuciyarsa a lokacin kuma ba zai taɓa ga hanyar tsira ba, ƙarshe dai a nan zai halaka kansa. Saboda haka babu abin da ya fi haɗari ga wanda yake cikin ruwa yana iyo ya nutse gaba ɗaya a cikin ruwa, shine buɗe abin nan, shine ya yi ƙoƙari ya kare idonsa, kada ya bari ruwa ya shiga, domin in ya shiga ba zai iya samun tsirar da yake fatan ya samu ba. To haka nan mumini ya yi ƙoƙari ya tsare idonsa, domin wannan kare idon shi zai kare masa zuciyarsa, don kada ta cika da ruwa irin na sha'awa, ƙarshe ya yi nauyi ya kasa tafiyar, ya nutse cikin saɓon Allah. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim yake sanar da mu a nan, cewa al'ain, ido ɗin da muke gani, kafa ce mai girma wanda abubuwa suke shigowa ta nan, wanda suke sawa zuciya ta nutse a cikin saɓon Allah. Saboda haka wanda yake son ya ga ya ƙetare wannan kogi na duniya lami lafiya, to wajibi ne ya zanto yana da iko da idansa, yana da iko da idansa. Saboda haka ba zai sakar wa idansa linzami ya kalli kowane irin abu ba, sai abin da yake na halal. In yayi haka kuwa ya bari idansa ya sake linzaminsa, to zai gano masa abin da zai zama masa fitina, wanda shine kuma ƙarshensa. Saboda haka in ka kame idanka daga haramun, babu shakka wannan yayin da ka tsintsa idanka daga haramun, to a lokacin ne ka buɗe idan basirarka kuma. Yayin da ka tsintsa idanka daga ganin haramun, to daidai lokacin da kuma idan basirarka zai buɗe. Wanda duk ya rintsa idan da yake kansa bai tsaya ya kalle shi akan abin da aka haramta masa ba, to sai Allah subhanahu wataala kuma ya buɗe masa idan zuciyarsa, ya ga gaskiya, ya yi aiki da ita, ya samu tsira. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake ishara zuwa gare shi da wannan hikima, ya ce bahrul hawa idza amadda aghraqa wa akhwafu al-manazil nazil ala as-sabihi fathu al-basari fil ma'i. Abin da yafi komai hatsari ga mutumin da yake iyo cikin ruwa, yake nutso cikin ruwa, shine buɗe idansa. To haka nan tafiyar ka a cikin rayuwa, in dai zaka ɗora idanka akan dukkan wani abin da ka gani na haramun, to zai halaka, ido zai kai ka ga halaka. Za ka tsaya kan abin da Allah ya halatta maka, kada ka wuce nan. Sannan sai malam ya kawo wannan baiti: ba ahadun akrama min mufradin fi qabrihi a'maluhu tu'bisu muna'aman fil qabri fi rawdatin laysa ka'abdin qabruhu mahbisu. Ba ahadun, babu wani mutum, akrama min mufradin, da yafi samun karamci kamar mutumin da a kabarinsa yake amma ayyukansa suna ɗebe masa kewa. A cikin kabarinsa kyawawan ayyukansa suna ɗebe masa kewa. Muna'aban fil qabri, yana samun ni'ima a cikin kabarinsa. Fi rawdatin, yana cikin wani dausayi. Laisa ka abdin qabruhu mahbisu, ba zai zama daidai da bawan da kabarinsa ya zama kurkuku ba, ya zama masa kurkuku inda za a tsare shi a ciki. A nan Ibn al-Qayyim kira yake yi zuwa ga kyautata ayyuka tun a nan duniya, domin kyawawan ayyuka a duniya su ne za su zama maka abokin hira a kabarinka. Wanda ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Albara Ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, inda Allah da ya ambaci yadda mumini yake mutuwa da yadda kafiri ko munafiki yake mutuwa. Mumini da zai mutu, tun daga lokacin mutuwarsa zai ga kyakkyawar tarba. Mala'ikun da za su zo ɗaukar ransa za su zo cikin wani kyakkyawan yanayi, suna ƙanshi, su zauna kusa da shi, su karɓi ransa cikin kwanciyar hankali. Sannan in aka tafi da shi sama, mala'iku su yi ta maraba lale lale da shi, saboda tun daga kafin a ƙaraso ƙofar samaniya za su fara jin ƙanshi, ƙanshinsa yana tashi. Sai wannan ƙanshin waye? A ce ƙanshin wane ne, ɗan wane. Maza maza sai a buɗe masa. Haka har Allah subhanahu wataala ya kai shi inda da aka sa shi a kabarinsa.
A lokacin mala'iku su zo masa su tambaye shi, ansa tambayoyinsa, sai ya ga kuma wani mutum ya zo masa cikin kyakkyawar kama da kyawawan tufafi a jikinsa, fuskarsa tana annuri. Ya ce, kai kuma wane ne wannan? Ya ce, ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne ayyukanka na ƙwarai da kai a duniya. A lokacin a buɗe masa ya gano gidansa na aljanna da ni'imar da take ciki da ƙanshin da suke ciki, ya dinga huro masa yana kabarinsa. A lokacin zai riƙa addu'a, rabbi aqimis sa'a, ya Allah a tashi alƙiyama. Ya kabu saboda ya san inda zai tafi. To shine ana Ibn al-Qayyim yake cewa ai babu karamcin da yafi wannan, ai maka wannan tarba lokacin da ka zo mutuwa, ba tarbar da za a yi maka a duniya ba, amma in ka zo mutuwa kuma ka gamu da abin da yake ba mai kyau ba. Ya ce to wanda zai samu wannan da ni'ima a cikin kabarinsa, yana cikin dausayi na aljanna, ya zai zama daidai da wanda kabarinsa zai zama masa kurkuku, zai zama masa kurkuku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zai matse shi sai haƙaƙan abin nan, ƙasusuwan haƙarƙarinsa sai sun sassaɓa da juna, irin matsar da kabari zai masa. Sannan zai ga mugun aikinsa ya zo masa cikin wata kama mummuna mai ban tsoro, ido jajaye, kayayyaki baƙaƙirin. Tambaye shi, kai kuma waye? Ce munanan ayyukanka ne, munanan ayyukanka ne. To kaga wannan ba za su zama ɗaya da wannan ba. Saboda haka kowa daga irin aikinsa ne zai ga sakamakonsa lokacin da ya rasu. Wani ni'ima ce gare shi rasuwarsa, saboda ya huta da wahalhalun duniya da baƙin cikin duniya da ɓacin ran duniya, ya je inda zai samu nutsuwa, nutsuwa wacce ke tare abada. Allah ka samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya ana. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.